بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin na so saboda haka darasi na 76 yau za mu yi, kuma za mu tashi babun nasihati, wato babin da ke bayani akan nasiha. Idan an ce nasiha, ba wa'azi kawai ake nufi ba, lallai wa'azi yana daga cikin nasiha, umarni da kyakkyawan aiki yana daga cikin nasiha, hana mummunan aiki yana daga cikin nasiha, amma bai taƙaita akan wannan kawai ba. Duk wani abu da za ka yi ka amfani ɗan uwanka, ka masa nasiha. Idan ka kame sharrinka ga barinsa, ka masa nasiha. In ka ihsani kamar kyauta, ka masa nasiha. In ka bashi shawara mai kyau, ka masa nasiha. Duk wani abu na alkhairi. Shi yasa suka ce nasiha kalma ce jami'a, kalma ce da ta tattaro abubuwa da yawa, wanda ma wasu malamin suka ce a larabci babu kalmar da ta tattara abu da yawa ko ma'anar abubuwa da yawa kamar kalmar nasiha. Shi yasa suka yi mata tarifi da iradatu jumlatil khairi hiya nasiha. Mu al'adamu to sai zama yayi wa'azi ne, to wa'azin ma haka ne, nasiha ne shi ma, gargaɗi nasiha ne. Imam Nawawi ya ce qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, al-hujurat. Ubangiji ta'ala ya ce mu'minai yan uwan juna ne, innamal mu'minuna yan uwan juna ne a addini da wajen girmama juna. Addinin ku ɗaya, kuna da yan uwantaka ta addini na musulunci, sannan kuma kuna mutunta juna, kuna ganin alfurman juna. Ba za ka ƙwace masa dukiyarsa ba, sai dai da haƙƙi. To wannan shine yan uwantaka. Ba ana nufin yan uwantaka ta nasaba ba ko ta dangantaka ba, a yanda za ka ji lalle shi ɗin naka ne, ɗan uwanka ne, ba za ka so wani sharri ya same shi ba a matsayinsa na musulmi ɗan uwanka. Za ka so masa alkhairi, za ka ga darajansa, za ka girmama shi, za ka haɗa kai da shi don ci gaban addini ko ci gaban rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka matsalil jasadil wahidi idza ishtaka minhu udhu tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. Da wajen wato tausasa wa juna, da wajen nuna soyayya wa juna, kaman jiki guda ɗaya ne. Idan wata gaba ba ta lafiya, sauran gaban sai su ɗume da zazzaɓi da rashin bacci. Ka kenan a dunkule suke, kamar yadda jikinka yake dunkule wuri ɗaya, duk inda aka taɓa za ka ji sauran jikin ma ya taɓu. To haka mumine ya kamata su zama, an taɓa wani an taɓa ka. Wani hadisi ya ce almu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dha. Mumini da mumini kamar gini ne, shashinsa na ƙarfafa shashi. Gini idan wani ɓangare ya rushe, sai kaga sauran ɓangaren ma yana ƙoƙarin rushewa. Idan ka mutu ba zai gaje ka ba, shi ma ya mutu ba za ka gaje shi ba. Manzala sama ce la yarisul muslimul kafira wala kafirul muslim. Musulmi ba gadon kafuri, kafuri ba gadon musulmi. Kuma ba za ka iya amfanansa a lahira ba, ba za ka iya cetonsa ba, ko saboda addini bai haɗa ku ba. Yawma idin wala yatasaalun, an busa ƙaho babu dangantaka, ba za a tambayi juna ma. So yan uwantaka ta musulunci ta fi tabbata akan yan uwantaka ta jini, sai dai idan ɗan uwa na jinin shi ma musulmin ne, to kuma sai zama zumuncin sun zama biyu, ga na dangantaka ga kuma na addini. Yan uwantakan mu ta musulunci, innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai yan uwan juna ne. Ubangiji ta ce wa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku in suna rikici, ƙoƙarin kashe wani, to dukkaninsu kuma yan uwan juna ne, ko da suna ƙoƙarin kashe junan.
Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Haka ce jama'a bi musu sulhu, kaga da wanda yake son da wanda aka kashe da wanda yake kashewan duk sunan su mu'minai, Allah ya ambace su. Kuma ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Duk wanda ya kashe dan uwansa sai aka masa afuwa. Ka duba ya kashe shi fa, amma ana ce masa dan uwansa ne. Musulmi ne ya zo ya kashe wanda ya yi kisan dan uwan wanda ya kashe ne, kuma har yanzu dai akwai danƙon zumunci na musulunci tsakaninsu da shi, akwai wannan yan uwantakan, ko da ɗaya ya kashe ɗaya ko sun kashe juna, wannan yan duk da wannan laifin da ya, duk da ta'addancin da ya masa, wannan shi yake nuna maka ƙarfi na wannan dangantaka ɗin. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo sun ya ce la tahasadu wa la tabaghadu wa la tajassasu wa la المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه كفى بالمرء إثما أن يحقر أخاه المسلم. Manzo sun ce kada ku yi hasada wa juna, domin hasada tana rusa ƴan uwantaka. In dai baka son ɗan uwanka ya samu alkhairi, sai ka rusa ƴan uwantakan kenan. Domin wanda ake so shine ka masa nasiha, ka so masa alkhairi. To sai Ubangiji ta sannan kuma kada ku dinga binciken sirrin juna, ko kai ka bincika da kanka ko ka sa a maka. Wala tajassasu, kar ka ce da Allah ka dinga me yawa ne, me hadin wa ne, wani ya dinga maka bincike sirrinsa wai don ka aibanta shi. Kada ku yi haka. Wala tahassasu, kar ka yi bincike, kada ku yi wannan. Daga nan ka samu jasus, wala tajassasu, wanda za a tura shi wani bincike. Sannan wala tanajashu, in kai bincike ka gano aibin mutum, ai sai ka ji kuma ya faɗi a ranka, sai ka ji darajansa ta abu. Kana ta bincike ka har ka gano cewa ya taɓa cutan, ya taɓa yin sata, sai ka ji kawai kimarsa ta ragu a zuciyanka. To aka ce kar ku yi wannan binciken. Abin da ya bayyana maka, in ya bayyana shikenan, ya yana yi. Amma da can a baya yayi wannan, Allah ya fallahu amma salaf, Allah ya fi abin da ya wuce. Manzo sun ce wala tanajashu, kar ku yi yaudara a wajen ciniki. Ka yaudari dan uwanka wajen kasuwanci don ka bugi hancinsa. In ya gane ka yaudare shi ne ka bugi hancinsa, sai ji ba a son ka. Ka haɗa baki da wani ya zo yana ta taya kaya da tsada don shi ya saya da tsada, ba sai zai yi ba, sai ya tafi sai ka sayar masa da wannan farashin ko ƙasa da haka, alhalin ka bugi hancinsa ne, haɗin baki kuka yi. Ana yaudara a kasuwanci domin yana jawo gaba, yana rage yan uwantaka ta musulunci. Haka nan yaudara a dukkan mu'amala haramun ne, a dukkan mu'amala da ha'inci. To sai manzo sama sai ya ce wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku kasance ya ku bayin Allah ƴan uwa, ikhwanan, ƴan uwan juna. Da ku wani abu wanda yake nuna babu ƴan uwantaka. To wannan ƴan uwantakan kuma wanda za ta sa soyayya tsakanin musulmi, ita ne za ta kai su aljanna, kamar yadda manzo sama ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. Bari nuna muku abin da in kun yi shi za ku sama a tsakaninku. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Kafuri shine aka ce kar ka fara masa sallama. In ka haɗu da musulmi dan uwanka baka masa sallama ba, ko ka zo wurinsa baka masa ba, ka rusa yan uwantaka, ka rusa yan uwantaka. Saboda haka musulmi yan uwan juna ne, ku ji tsoron Allah, ku gyara yan uwantakanku. Shi yasa ƙarshen ayan Ubangiji ta ce wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah don a tausaya muku. Sai ka tausaya dan uwanka kafin Ubangiji ta Allah ya ji tausayinka. Innama yarhamullahu min ibadihi ruhama. Wanda Allah yake tausayawa daga cikin bayansa su ne masu tausayi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu sama, yayi ku ji tausayin wanda yake sama, abin nan wanda suke ƙasa da ku, wanda yake sama sai ya ji tausayin ku, shine Ubangiji ta'ala. Ku ji tausayin na ƙasa, na sama ya ji tausayin. Ma'ana duk wanda yake rayuwa a bayan duniya ka ji tausayin sa. Ba ga wani kare ya ji tausayin sa ba ma ya shiga aljanna. Ya ji tausayin kare, Allah ya ji tausayin sa ya gafa. Karuwa ce ma, duk da akwai saɓani, namiji ne mazinaci ko mace ne mazinaci, amma an fi rin.
To in kana tausayin al'umma sai Allah ta'ala ya ji tausayinka, amma in baka ji tausayin wani ba to kai ma ba za a ji tausayinka ba. To wannan ita ce yan uwantakan kenan. Sai ce wa qala ta'ala ikhbaran an Nuhin sallallahu alaihi wa sallam wa ansahu lakum, al-A'raf, suratul A'raf. Yace Allah ta'ala ya faɗa ikhbaran an Nuhin, yana ba da labari dangane da annabi Nuhu. Yana cewa wa ansahu lakum, ina muku nasiha al'ummata, ina muku nasiha. Wato nasiha shine me? Shine ikhlasun niyyati, wato tsarkake niyya wajen mu'amala da jama'a, shine nasiha. An samo shi daga anu, shine tace nono, nono a tace a cire duk wani abun da ya gurɓata a samu gare-gare din, shine asalin kalman annus. To saboda haka ina maka nasiha, ma'ana ina so maka alkhairi tsakanina da Allah, shine ikhlasu niyyati min shawa'ibil fasadi fil mu'amala, tsarkake niyya daga dukkan wani abu na barna a mu'amala. Idan kana yi wa mutum mu'amala tsakaninka da Allah, to kana nasiha kenan, kana masa nasiha. To annabi Nuhu ya ce wa al'ummarsa ina muku nasiha, saɓani wanda yake musu algush ko? In kana yi wa ɗan uwanka algush a mu'amala, ka cuɗanya masa mai kyau da marar kyau, to baka masa nasiha ba, baka mu'amalance shi da ikhlasi ba. A cikin suratu Hud Ubangiji ta ce ya Nuhu, nan ma hika ne na wato kissan abin da ke faruwa tsakanin annabi Nuhu da jama'arsa. Bayan ya musu nasiha, ya musu nasiha. Mun sani annabi Nuhu shine farkon manzo wanda aka fara aikawa, ba shine farkon annabi ba, amma shine farkon manzo, awwalur rusul, manzon da aka fara aika zuwa ga mutane yayi musu wa'azi, saboda da duk mutane suna kan fitira, suna kan addinin Allah da ikhlasi da tauhidi. Sai a zamanin annabi Nuhu aka samu masu bautawa gumaka, to sai aka aiko shi ya zo ya musu gargaɗi, ya zo ya musu wa'azi su daina bautan gumaka, da la abin nan da abin nan da Waddu da Suwa'u da Yagusu da Nasaru duk gaba ɗaya, da Ya Uku duk gaba ɗaya, wannan ba abin bauta ba ne, gumakan sun kin. Mutane ne bayan Allah na gari suka maida suka yi mutum mutum ɗinsu suke bauta musu bayan sun rasu. To da ya ta musu nasiha, ya ta musu, sai suka ce ya Nuhu qad abin ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fatina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Suka ce ya Nuhu, mu kana ta jayayya da mu, kana ta kace kaza ka ce ayi kaza, mu fa ka yawaita mana jayayya. Wato yana hana su bautan gumaka, shine yana jayayya da su ne. Sai suka ce to abin da kake faɗa na azaban nan dai sauka idan ba a bi ka ba, to ka zo da shi in dai da gaske kake. Wai azaban ta sauko musu kawai inda gaske yake, su ba za su yi imani da shi ba. To azaban ba a hannun annabi Nuhu take ba, saboda haka sai ce musu inna ma ya'tikum bihi Allahu in sha'a wa ma antum bimu'jizin. Ai wannan azaban Allah ne zai zo muku da ita in ya ga dama, kuma ba za ku mewa ba za ku gajiyar da shi ba, ba za ku kubuce masa ma. Wato azaban ba a hannuna take ba. Doni annabi haka ne. Manzon sama da kafirai suka ce masa ya zo musu da azaban, sai ce ba a hannunsa yake ba. Ku gaya musu ba a hannuna take ba, tana hannun Allah. In ya ga dama zai azabtar da ku, me ga dama ya ƙyale ku, akwai lahira kuma. Ka kuɓuta daga azaban duniya, baka kuɓuta da ta lahira ba. To sai ya ce musu wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Sai ya ce to ni fa nasiha ta ba za ta muku amfani ba, ko da na nufin na muku nasiha, shine an ansaha lakum din kenan, ansahu lakum, an ansaha lakum, ko da na nufin na muku nasiha, nasiha ta ba za ta muku amfani ba idan Ubangiji ta'ala yana son ya ɓadda ku, yana so ya ɓadda ku, domin Allah ta'ala shine mahaliccin ku kuma izuwa gare shi za ku koma. Wannan kuwa shi kenan, in Allah bai nufi mutum da shiriya ba, duk yanda kai bai zai karɓi shiriya ba. Kar ka daga hankalinka. Manzon sama da yana daga hankalinsa idan wani bai shiga musulunci ba, yayi nasiha, yayi nasiha, wani ya ki karɓa. Sai Ubangiji ta'ala hana shi wannan daga hankali, sai wala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illa yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Karka halakar da kanka don ba su yi imani da Qur'ani ba, kar ka damu, kar ka damu. Kai wa ma'alar rasuli ila albalagul bin, ka isar da saƙon shine kawai. So domin duk ƙoƙarin ka sai Allah ta'ala ya cusa musu imanin kafin su yi imani.
To amma wannan ayan da ya ce wa ansahu lakum, ina muku nasiha, ta suratul Araf, ita kuma farkon ta laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Ubangiji ta ya ce mun aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, sai ce musu ya ku mutane na, ku bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai, ba ku da wani an bautan in ba shi ba, shi kaɗai ne, kuma ina tsorace muku azaba ta wata rana mai girma. Saboda haka kenan ku yi bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai, in ba haka ba akwai ranar ƙin dillanci, ita ce ranar alkiyama. Ubangiji ta'ala zai azabtar da ku da wutar jahannama. Duk wani annabi da ya zo haka yake cewa ku bauta wa Allah shi kaɗai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Mun aiko manzo a cikin kowace al'umma, ku bauta Allah ta'ala ku nisanci dagutu. Dagutu shine kullu ma ubida min dunillah, duk abin da ake bauta ba Allah ba. Saboda haka kowane annabi wannan nasihan yake yi. To amma suna karɓa ne? Kaɗan ne suke karɓa. Kuma galibi manya-manyan su ne masu tawaye wanda suke da shugabanci a cikin al'umma. Sai shi yasa Allah ta ce qala al-mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Shikenan sai manya-manyan mutane sai suka ce ai mu muna ganin ka a cikin bata ne mabayyani. Shugabanni da masu kuɗin da manya-manyan jagororin suka ce kai mu fa gani muke kana cikin bata, wannan tauhidin da kake cewa a zo a yin fa bata ne, bata ne. Haka nan dukkan wanda ya kafurce Allah ta'ala, to dama yanda zai yaƙi da'awan tauhidin shine ya ce maka bata ne, don ba da wata hujja da zai iya rusa ta, sai dai ce maka bata. Fir'auna ma haka ya ce ai ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Ce fa ina hango abin da baka gani ma. Nabi Musa ina kiran ku akan bata ne, ni kuma ina kiran ku akan shiriya, in ji Fir'auna. Wai shiriya ne, sai mutum ya zo yana kiran ka akan bata, wai shine shiriya. To shi yasa dukkan wanda yake yakan tauhidi ko sunnar manzala sallallahu, akwai malamai masu da'awa zuwa ga aqida ingantacciya, zuwa ga tauhidi a bar shirka, suna kiran mutane zuwa ga sunnar manzala sallallahu, sai ka samu wasu yan bidiyoyi kuma wanda shirka su suke dora mutane akai, kuma da bidiyoyi sai kuma su dinga cewa ai wayannan batattu ne, kar ka yadda za su ɓadda kai, wai nasu ne daidai. To sai malamai suka yi karin magana, duk wanda halinsa irin wannan yana kan ɓata, kuma yana cewa yana faɗa mutane a daina karɓan wa'azin wanda yake kan shiriya, wanda yake kiran mutane zuwa ga daidai ɗin, shi kuma yana cewa shi daidai yake kiran mutane zuwa gare shi. To sai su ce sara fir'aunu wa'izan, fir'auna ya zama mai wa'azi, saboda ya ce wa ma ahdikum illa sabila rashad. Saboda haka ya ce zai ce sara fir'aunu wa'iza, fir'auna ya zama mai wa'azi. Duk wanda yake kira kan bata to kamar irin wa'azin fir'auna ne, fir'auna ya zama mai wa'azi. To haka su wa'annan suka ce wai annabi Nuhu yana cikin bata. Ka duba fa annabin Allah fa, amma wai bacecce ne shi, wai haka suke cewa. Maimakon su kawo hujjoji da za su rusa dalilansa, ina ba su da shi, sai su ce kawai wannan a cikin bata yake. To amma annaban Allah da haƙuri, me ya ce? Qala laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace ni fa ba bacecce ba ne, ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai. Shikenan, kaga amsa cikin ruwan sanyi kenan, babu faɗa kenan ko? Bai ce ma ku ne kuke kan bata ba, a ya ce ni fa ba bacecce ba ne, ba na kan bata, ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai. Dawa da hikima kenan. Bai ce ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza. Wata ran za ta iya kamawa a faɗan a babin mujadala kenan. To sai ya ce musu shi ba kan bata. Menene yake? Yace uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Shine wannan ayan ta muke. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku da saƙon Ubangiji na, ko kuma saƙonnin Ubangiji na nake isar muku. Ni ba nawa ba ne abin da nake faɗa muku, Allah ne ya aiko ni in gaya muku. Sannan wa ansahu lakum, ina yi muku nasiha. Wa ansahu lakum, ina yi muku nasiha, wato ina so muku alkhairi ne. Shine ma'anan ina muku nasiha, ina so muku alkhairi, ina so muku ku tsira daga azaban Allah, ina so muku rahmar Allah. Sannan wa alamu min Allah ma la ta'lamu, akwai abun da na sani dangane da al'amarin Allah wanda ku ba ku sani ba. Allah ta'ala yana da wutar jahannama, Idan baka yi imani ba zai kai ka a ciki, zaka dawwama a cikinta. Akwai azaba da ya tana wa duk wanda ya kafurce wa manzanninsa. Na san abin da ba ku sani ba, ina muku nasiha, ku yi imani, ku yi imani. Amma duk da haka sai kaga ba sa imani. To wannan shine nasiha. Ka ɗora mutum akan alkhairi, ka hana shi wani abu na sharri, shine ka masa nasiha. Da ka ko kowane musulmi yana buƙatar nasiha, shawarwari masu kyau da sauransu. Mala ya ce wa an hudin sallallahu alaihi wa sallam wa ana lakum nasihun amin, al-araf. Cikin suratul araf dai Allah ta'ala na faɗa dangane da kissan annabi Hudu da shi da jama'arsa. Yace wa ana lakum nasihun amin, ni mai muku nasiha ne kuma amincacce ne. Annabi Hudu an aiko shi zuwa ga Adawa ne, wanda suka fi kowa kangara, suka fi kowa girman kai. Fa amma adun fastakbaru fil ardi faqalu man ashaddu minna quwwa. Suka girman kai suka ce wa ya fi mu ƙarfi? Saboda haka ba su imani ba tunda sun fi kowa ƙarfi. Shine Allah ta'ala ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. To Allah da ya halice sun bai fi su ƙarfi ba, kuma sai ya halaka su ya karya su kawai. To da aka turo musu annabi Nuhu, ai sun ki su yi imani. To sai musu nasiha ya ce wa ana lakum nasihu, ni mai muku nasiha ne, wato mai so muku alkhairi ne cikin abin da nake umurtan ku da shi na bautan Allah ta'ala shi kadai da kuma barin shirka. Wato da nake ce muku ku bauta Allah shi kadai, ku bar bautan gumaka, to ni fa mai so muku alkhairi ne. Shine ma'anan wa ana lakum nasihun, ni mai nasiha ne a gare ku, mai so muku alkhairi ne. Sannan kuma aminun, amincacce ne akan isar da saƙon Allah da nake yi da kuma nasihan da nake muku. Ni ba abun tuhuma ne ba, kun sani tuntunin ina cikin ku, ba na ƙarya, ba na ha'inci, amincacce ne ni. Dukkan annabawan Allah amintattu ne, kowanne yana da siffan amana. In ka zargi wani annabi da ha'inci ka kafurta. Kuma tun kan ya zama annabi amincacce ne a cikin al'ummarsa. Manzala sa sama su suka sa masa laƙabi da al'amin tun yana shekara 35 kafin a aiko shi da shekara 5. Saboda ba wani abu da suka taba gani. Shi yasa da ya zo da addini ma suka ce ma jarrabna alayka illa sidqa, ba mu jarraba ka da ƙarya ba. Duk mun ka sani a kanka gaskiya ne, duk inda muka jarraba ka sai muga kai mai gaskiya ne. To shi yasa ya ce shi fa amincacce ne, kuma sun sani. Amini kuma shine athiqatu ala ma ma'tumina alaihi, siqa, amincacce akan abin da aka bashi amana. To duka annabawa haka suke. Wannan farkon kissan Ubangiji ta ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Allah ta'ala ya ce ya aika annabi Hudu, ko ya aika wa Adawa dan uwansu annabi Hudu, dan uwansu a dangi. Sai ce ya ku mutane na, ku bauta Allah ta'ala shi kaɗai, ba ku da wani abun bautan in ba shi ba. Afala tattaqun, ba za ku ji tsoron azabar Allah ba? Ku yi imani, ku ji tsoron azabar Allah. Tamam, me suka ce? Qala allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Sai kafiran suka ce masa mu fa muna ganin ka wawa ne kai, haka suka ga annabin Allah, kuma muna zaton ƙarya kake yi. Shi yasa annabawa ba wanda fi su haƙuri ba, yana nasiha, yana wa'azi, kuma Allah ne ya aiko shi, ba wai rigimansa ba ne ko garajensa yasa zai yi ba, dole ne isar da saƙon bayan da ya iya. Amma sai suka ce kai mu fa muna ganin ka kana da wauta, wauta kake, kai wawa ne, kuma muna zaton ma ƙarya kake, ba gaskiya kake yi ba, ba kan gaskiya kake ba. Me ce musu? Qala ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Amsan irin ta annabi Nuhu, sai ce mutane sa laysa bi safahatun, ni fa bani da wauta, ni ba wawa ba ne, sai dai ni manzo ne daga wajen ubangijin talikai wanda ya aiko ni isar muku da saƙonninsa, ina isar muku da saƙonnin Ubangiji na ne, kuma wa ana lakum nasihun amin, ni ina so muku alheri ne, kuma ni amincacce ne, ba kwa tuhuma na da ha'inci ko da ƙarya. Shikenan iya ansan kenan, bai ce kuma wawaye ne ko ya ku ne wawaye.
Sai ce ni ba da wauta, ba ni da wauta. Ma sun sani ƙarya suka yi. Amsan nan da ya ba su cikin ruwan sanyi ta ishe su. To ka zama mai nasiha, mai nufin alkhairi. Duk wani mai wa'azi sai ya zama mai nasiha, wa'azinsa zai amfani. Menene ma'anar mai nasiha? Mai so wa mutane alkhairi. Ba kawai kai kana son ka tozartar da jama'a ba ne kawai, ka jira a kansu ka musu kaca-kaca, ka kunyata su, ka tozartar da su. Wannan ba nasiha ba ne. A so musu alkhairi kake yi. In ka jira akan wani ma alkhairi kake so masa, kana so ya fahimci gaskiya, ya fahimci gaskiya don ya samu tsira gobe kiyama. Shiryan kake nufi, ba wata manufa ba. Sannan kuma dole ka zama aminun, amincecce, kamar yadda annaba Allah suka zama amintattu. Don in kai ba amincecce ba, nasihan taka ba ta kamu karbuwa ba. Da zaran ka ce kai rabu da wani Allah wani kaza kaza, kai ba shine kaza kaza ma, ka wannan makaryacin, wannan maha'inci. To daga nan mutunci sai ta zubewa kawai. To duk abin da zaka faɗa, ko gaskiyan ka faɗa ma, sai zama akwai shakka a cikinta. Akwai masu wa'azin da aka musu shaida da ƙarya, masu da'awa da ƙarya da ha'inci. Kawai dai ya saurare ka dai kawai, amma dai maganan ba ta kama zuciya, saboda akwai tuhuman da ake maka na rashin gaskiya da ha'inci. To shi yasa Annabi Nuhu, Annabi Hudu ya ce wa ana lakum nasihun amin, ni ina so muku alkhairi, kuma su ma sun sani, sai dai su ki. Sannan kuma amincacce, ba ni da ha'inci, kun sani. To idan ya zama na kana wa'azinka alkhairi kake so wa mutane, kuma kana da amana, me zai hana mutane su karɓa? Me zai hana? Amma ana tuhumanka da ha'inci da ƙarya da kuma cewa kawai don kanka kake da'awan, ba don gyaran al'umma ba, don wata buƙatar ka. To ina kuma za ka yi daraja? Ina za ka samu karɓuwa? Yaushe wa'azinka zai samu karɓuwa? Yana da wahala. Amma za ka iya samun masu sauraro saboda su yi dariya ko wata manufa daban, amma ba don dai su yi aiki da shi ba. Akwai shakka a cikin al'amari. So Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cewa annabawan Allah amintattu ne kuma masu nasiha ne, mu ma mu zama masu nasiha amintattu. Sai Imamu Nawawi ya ce wa ammal ahadith, amma hadisai, fal awwalu, na farko, an Abi Ruqayya Tamim ibn Aus ad-Dari, Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: ad-dinu an-nasiha. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. وانا حديث إمام مسلم رويتوش. حديث daga Abu Ruqayya shine Tamimu bin Aus Ad-Dari. Ad-Dari laqabin sa kenan. Tani shi yasa ake cewa abin nan duk Tanimu sai a ce masa Ad-Dari, Tanimu Ad-Dari. Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: addinun nasiha, addini nasiha ne. Qulna, sai sahabbai suka ce: liman, ga waye? Qala: lillahi, nasiha ne ga Allah, wa likitabihi, nasiha ne ga littafin Allah, wa lirasulihi, nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa li'a'immatil muslimin, nasiha ne ga shugabannin musulmi, wa ammatihim, kuma nasiha ne ga dukkan musulmi ma gaba ɗaya. Rawahu Muslim, Imam Muslim rawaito shi. Wannan hadisin shahararre ne domin yana cikin arba'una hadis, sai dai fahimtar ma'anansan kuma ba shahararriya ba ce. Da yawa kawai an fassara maka haka, addini nasiha ne ga Allah. To yaya? Kaga nasiha galibi yadda mutane suka ɗauka wa'azi ne. To Allah, za ka yi wa Allah wa'azi ne? In za ka yi wa Allah nasiha, ai baka isan ka ba. To amma in ka fahimci kalmar nasiha a bayanin da ne ɗazun, to za ka fahimci me ma'anar nasiha ga Allah. Domin kalmar nasiha muka ce ita ce iradatu jumlatul khairi lil mansuhi lahu, nufin alkhairi ga wanda kake yi wa nasiha. To idan aka ce nufin alkhairi shine nasiha, to Ubangiji ta'ala yana da haƙƙi a kanka. Idan ko ka nufi Allah da alkhairi, dole ka bashi wannan haƙƙin. Menene haƙƙinsa? Ka bauta masa shi kadai, kada ka sa masa abokin tarayya. To ka masa nasiha kenan, ka nufe shi da alkhairi, baka zalunce shi ba. Don in kai wa Allah shirka, ka zalunci Allah, kaga ba kamar nasiha ba kenan. أتدري ما يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قال: حق العباد على الله أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق الله على العباد ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. Kaga manzo sama ya ce wa Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayin Allah da haƙƙin bayin Allah akan Allah? Ya ce Allah da manzonsa su suka sani.
Haƙƙin Allah akan bayansa su bauta masa shi kaɗai, kada su masa shirka. To idan ka bauta Allah shi kaɗai, ka yi imani da shi, ka bauta masa shi kaɗai, to ka masa nasiha. Idan ka ɗauko abinci ka ba wa iyalanka irin wanda ya dace ka ciyar da su, ka musu nasiha. Idan ka ba su wurin kwana irin wanda ya dace gwargwadon ƙarfinka, ka musu nasiha. Idan ka musu tufafi wanda ya dace, ka musu nasiha. Ka musu mu'amala mai kyau, ka musu nasiha. Wannan duk haƙƙinsu ne ka ba su. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. To haka nan dukkan wanda ka ba haƙƙinsa, ka masa nasiha ne. To me ma'anan addini nasiha ne? Addini ba wa kowa haƙƙinsa ne, nufin alkhairi ne ga kowa. Sai aka ce, suka ce to ga waye nasihan? Sai aka ce ga Allah. Kenan ka yi imani da Allah, ka bauta masa shi kaɗai, kar ka masa shirka, ka masa ɗa'a, kar ka saɓa masa, to shine ka yi masa nasiha. Kaga Allah shi ba a wa'azi a nan, ba za ka ce ka masa wa'azi ba, sai dai in mutum ne, kuma za mu zo kan wannan. Addini nasiha ne ga Allah, ma'ana yi wa Allah ɗa'a ne da bauta masa shi kaɗai, da ƙaurace masa shirka, yi masa shirka, kar ka masa shirka, ka bauta masa shi kaɗai wahdahu la sharika lahu, ka masa ɗa'a, kar ka saba masa, ka girmama shi, ka daraja shi, ka ji tsoronsa, ka masa nasiha kenan. Tsoron Allah ma yi wa Allah nasiha ne, domin nufin alkhairi ne. Mun fahimci nasiha wa Allah ba wa'azi wa Allah ba, imani da shi, da yi masa da'a, da girmama shi, da daraja shi, da bashi haƙƙinsa. To sai kuma aka ce wa rasulihi, kuma addini nasiha ne wa kitabihi, kai ko nasiha ne ga littafin Allah, nasiha ne ga alqur'ani. To ya zaka yi wa qur'ani nasiha? Shine kai imani da shi. In kai imani da alqur'ani, ka masa nasiha, ma'ana ka nufi alkhairi wa alqur'ani kenan. Kaga wanda ya kafirce alqur'ani bai wa qur'ani nasiha ba. Kai imani da shi, sannan kuma ka bi shi, kar ka saba masa. Abinda qur'ani ya ce kai kai, abin da ya ce ka bari ka bari, shine nasiha wa alqur'ani. Sannan kuma ka daraja alqur'ani, ka girmama shi don maganan Allah ne. Sannan ka dinga karanta shi don ka samu lada, ka tsaya ka fahimce shi, ka yi tadabburinsa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. An saukar da shi don a tsaya a fahimci ma'anansa, don a wa'azantu da shi, ka ɗauki wa'azuzzukan da suke cikin alƙur'ani. Kaga ka yi masa nasiha kenan, domin ka ba wa ƙur'ani haƙƙinsa, ka ba wa ƙur'ani haƙƙinsa. Sai aka ce wa li rasulihi, kuma nasiha ne ga manzon Allah sallallahu alaihi. To nan ma kaga ai kalman wa'azi ma ba ta shigo a nan ba. Me ma'anar nasiha ne ga manzon Allah? Shine imani da manzon Allah ne, da yi masa da'a, da rashin saba masa, da sonsa, da girmama shi, da daraja shi, da kare masa martabansa da mutuncinsa, da rashin cutar da shi. To kaga ka ba manzon Allah sa sama haƙƙinsa kenan, shine ka yi masa nasiha, ka yi imani da shi, kana yi masa da'a, ka gaskanta shi cikin dukkan abin da ya ba da umarni, a duk abin da ya ba da labari. Sannan kana jin nauyinsa, kana kare masa darajansa, kana son sa, kana tallata sunnansa da addininsa. To ka masa nasiha kenan. Wanda ko ya kafirce manzo Allah ko ya ƙaryata shi, kaga wannan bai yi wa manzo Allah sama nasiha ba, bai masa adalci ba. Wato kalmar nasiha zaka iya cewa adalci ma kawai. Idan ka imani da manzo sama ka masa adalci, in ka imani da Allah ka masa adalci, in baka yi ba ka zalunce su. To sannan wal ya'immatil muslimin, kuma addini nasiha ne wa shugabannin musulmi. Ma'ana kai idan dai mai addini ne za ka yi wa shugabanni nasiha. Menene nasihan? Shine ka musu da'a, don an umarce ka ka musu da'a. Adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. Kaga za ka yi wa shugabanni da'a, sannan ba za ka musu tawaye ba, duk nasiha ne a gare su. Sannan ba za ka angiza mutane su yi musu bore ba, in kai haka ba ka yi musu nasiha ba. Ba za ka sa ƙiyayyen mutane a cikin ƙiyayyen shugabannin a zukatan mutane ba, in kai haka ba ka yi nasiha ba. Za ka rarrashe su, ka nuna musu muhimmancin bin shugabanni don addini ne zo da shi. Manzo sama ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha ma lam yu'mar bil ma'siyah.
Wa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wala da'a. Wajibi ne mutum musulmi ya bi, ya ji maganganun shugabanni kuma ya bi, in dai ba sabon Allah ba ne. In ko sabon Allah ne, babu ji babu da'a. To a sai musu da'a nasiha ne a gare su. Ka musu nasiha, ka musu da'a, kar ka musu bore. Sannan kuma ka girmama su, ka daraja su, ka nuna wa al'ummansu muhimmancin daraja su da girmama su. Saboda in babu shugabanci ba abin da zai tafi. La yasluhu an-nasu fawdan la sarata lahum wa la sarata idza jahalahum salu. Dole ne ya zama akwai shugabanci. To shugabanni ko in ba musu biyayya to za a samu matsala. Sai dai in sun ce a saba wa Allah sai a ce a wannan kan baka isa ba, saboda la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba za ka saba wa Allah don ka samu yardan wani ba, kowane ne shi. To sannan kuma da yi musu wa'azi da umurtansu da kyakkyawan aiki da hana su mummuna ga wanda zai iya, shi ma nasiha ne a gare su. Kaga ya musu nasiha, to a nan kaga kalman wa'azi za ta fito kenan da gargaɗi. Idan Allah ya sa kai kana da kalma da za ta jiwu a wurin su, ko kai malami ne ko wani shugaba ne ko wani dattijo ne, kaga shugaba yana abun da ba daidai ba, sai ka masa nasiha, ka masa gargaɗi, ka masa wa'azi, ka ce ji tsoron Allah, ka umarce shi da kyakkyawan aiki, ka hana shi mummunan aiki. Kaga ka masa nasiha kenan, banda wa'incan na da'a da sauransu. To sai kuma wali ammatil muslimina ko wa ammatihim, da gama garin musulmi kuma gaba ɗaya, da dukkan musulmi wa'inda ba shugabanni ba, su ma addini nasiha ne a gare su. To me ma'anar nasiha ne a gare su? Shine su kaga bara a ce ka musu da'a ba, ba a ce ka imani da su. Kowane abu akwai nasihansa. Nasiha ga musulmi, wa'azi ya shiga, umarni da keken aiki ya shiga, hana mummunan aiki ya shiga, sannan kuma da taimaka masu da dukkan hanyoyi na taimako. Yana buƙatan shawaranka, ka ba shi shawara, ka masa nasiha. Yana buƙatan taimakonka na dukiyarka, ka taimaka masa, ka masa nasiha. Bai da lafiya, ka gaishe shi, ka masa nasiha. Ka masa sallama in ka haɗu da shi, ka masa nasiha. In ya mutu, ka bi ga sallan gawansa, ka masa nasiha. Bai da lafiya, ka gaishe shi, ka masa nasiha. Idan wani abu ya faru da shi, ka ji ka shiga damuwa, ka masa nasiha. Ka so shi a matsayinsa na musulmi masoyin Allah, ka masa nasiha. Wali ammati wa ammatil muslimi. Ya buƙaci taimakonka, ka masa taimako, ka masa taimako. Ka ɗora masa kaya, ka taimake shi ya ɗora kaya a motarsa ko a dabbansa, ko ka taimake shi ya sauka. Bai da abinci, ka bashi. Bai da kuɗin magani, kana da shi da kana da hali, ya nemi taimakon ka, ka taimake shi. Ka yaye masa damuwa in kana da iko. Wannan shine yan uwantaka ta musulunci. Kar ka zalunce shi, ka masa adalci. In ka zalunce shi, to baka masa nasiha ba. Kar ka walakanta shi, in ka walakanta shi baka masa nasiha ba. Kar ka ci mutuncinsa, in ka ci mutuncinsa baka masa nasiha ba. Ka tsare masa mutuncinsa da jininsa da dukiyansa, shine ka masa nasiha. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun. Kar ka taba, ka kiyaye masa alfurmansa. Duk wannan nasiha ne a gare shi. Ka masa adalci kenan, ka kyautata masa, ka masa abun da ya dace, ka masa mu'amala mai kyau. Shi yasa daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida, manzo sun ce wa izastansaka fansahu, in ya nemi nasihanka ka masa. Ai ba zai zo ya ce wane zo ka min wa'azi ba ne. Oh, ya nemi taimakonka kenan. Kaga alama yana buƙatan agajinka, shawarwarinka, taimakonka, to sai ka masa. To nasihan kuma sai ta shigo, yana buƙatan nasiha nan ma ka masa, ka ba shi haƙƙinsa kenan. To wannan shine ma'anan nasiha. Addini nasiha ne, kuma nasiha ne ga Allah da littafin Allah da manzon Allah da shugabanni da kuma al'umma gaba ɗaya, kowa da irin kalan nasihansa. Tunda nasiha ɗin shine nufin alkhairi da adalci da kyautatawa, to kowa kuma da ɓangaren yadda za ka yi masa. Don ka riƙe wannan, to ka fahimci wannan hadisin kenan. Shine ma'anan addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Hadisan da yara ma sun haddace shi a arba'una hadisi. Wannan shine ma'anansa. Ina hadisi ingantacce ne, rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi.
Hadisi na biyu, an Jarir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala iqami salati wa ita'i zakati wan nushi li kulli muslimin, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi ingantacce ne, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisin daga Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce bay'atu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na yi wa manzon sama mubaya'a, wato na yi hannu da shi, na masa abun nan alƙawarin zan masa biyayya. Shi ma'anan mubaya'a, na sallama masa, na yadda ya zama jagora na. Kai hannu da shugaba, ka yadda da shugabancinsa, shine mubaya'a. Yace to na yi wa manzon sama mubaya'a ala iqami sala, akan lalle zan dinga tsaye da sallah, na masa alƙawari zan dinga yin sallah, salloli guda biyar, khamsu salawat, wanda Allah ta'ala ya wajabta wa bayinsa, azahar, la'asar, maghariba, isha, asubahi. Na yi wa manzala mubaya akan bazan bar sallah ba, in ji Jarir bin Abdullah. To in ko ka cika wannan alƙawarin zaka tafi aljanna. Dan manzo sun ya ce kan khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, salloli guda biyar Allah ta'ala ya wajabta su akan bayinsa. Wa man hafaza alaihinna kana lahu inda Allahi ahadun an yudkhilahu aljanna. Duk wanda ya kiyaye su yana da alƙawari wurin Allah zai shigar da shi aljanna. Yace wanda ko bai kiyaye su ba bai da wannan alƙawarin. To ya ɗauki alƙawari zai yi salloli guda biyar. Wannan alƙawarin dukkaninmu mun ɗauke shi, mun ɗauka wa Allah wannan alƙawarin tun kan mu zo duniya, cewa za mu yi masa bauta shi kaɗai. Azamul ibadat kuma ita ce sallah. Ibada tafi kowace girma ita ce sallah. Idan ta tsaya addini ya tsaya, in ba ta tsaya ba addini ya rushe. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wa man tarakaha faqad hadama ad-dina. Wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya batta kuma ya rusa addini, ya rusa addini. Saboda haka dole ne ka tsaye da sallah, shine alaman musuluncinka, alaman addininka. To ya ce na yi manzon Allah wannan alƙawari, na masa mubaya akan tsaye da sallah, ba zan batta ba. Wa ita'iz zakati, da kuma ba da zakka, zakkan dukiya. Abu ne mai wahala fa, wallahi abu ne mai wahala. Kaga dai daga sallah sai ita a daraja da ƙarfi da wajibci. In Allah ya ce wa aqimu salat, sai ya ce wa atu zakka, ku ba da zakka. Amma wallahi da yawa masu kuɗi suna sallah ba sa ba da zakka, wanda baka tamani sai kaga ba fidda zakkan. Wai cire dukiyan abun yana damun su a zuciyansu, saboda duniya suka sa a gaba. Zakka ka kasa 40 ba ka ba da kashi ɗaya idan kuɗi ne, amma wai kashi ɗayan nan ka ba da shi ka riƙe 39, mutum sai ji bai zai iya ba. Shikenan sai ya je lahira sai a narkar da 39, ai 40 ɗin duka kenan, sai a narkar da 40 ɗin gaba ɗaya a dinga masa lalas a jikinsa ana azabtar da shi. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يهمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Duk wanda ba fidda zakka, Allah ta ce kamar sa albishir da azaba mai tsanani, randa za a dinga masa lalas da dukiyansa a mai da ita wuta, goshinsa, sasannin jikinsa, bayansa, duk a dinga azabtar da shi. Sannan hadisi kuma ya zo za a mai da ita maciji, macijiya ta dinga saransa tana ana maluka wa ana kanzuka, ni dukiyanka ni ne abin da ka tara ba ka cire zakka ba. To kashi ɗaya za ka bayar cikin 40, amma wallahi mutum sai ya kasa. Idan saniya ne 30 ka ba da ɗaya, 40 ma ɗaya za ka bayar ka riƙe 20 da 39. Mutum baya iya. Galibi ma shanu kam, galibi ma masu shanu ba sa fidda zakka, wannan ka faɗa kai tsaye. Gara ma masu kuɗin ma akan masu shanu, yawancinsu ba sa cire zakka. Amma manoma kuma galibinsu suna cire zakka, shi yasa Allah yi wa noma albarka. Galibinsu suna cire zakka manoma, kaɗan ne wanda ba sa cirewa, amma galibin masu kiwo ba sa cire zakkan shanu. Masu kuɗi kuma galibi ƙananan su suna cire zakka, ƙananan masu kuɗin. Galibin masu kuɗi da yawa kuma ba sa cire zakka. Eh, in kuɗin sun yawa kana da miliyon 100 za ka iya cirewa, 100,000 nawa ne? Ka kasa 40, miliyon 100 nawa za a cire? Miliyon 2.5. Miliyon 2.5 suna iya cirewa, ba ka sha wahala. Amma yana kai miliyon 500 malam.
Miliyan 400 ka cire, zan buɗe wani ɗan abun nan branch da shi. To bare in ta kai miliyan 800 zai ba da miliyan 20, sai ya ji bai zai iya. Miliyan 100, miliyan 20, abun nan biliyan 1, miliyan 25, sai ya ji ina. Bare ta kai biliyan 2 za ka cire miliyan 50, sai mutum ya ji kai, shaiɗan ya ce masa haka, ka dinga sadaka kawai, zai dan dinga bayarwa kaɗan kaɗan kawai. Duk inda za a taimaka a ya je ba da 500,000, miliyan 1, shikenan. Wai yana tamani hakan zai tsaya masa a matsayin zakka, ina. Sai ya je lahira a yi ta masa lalas lalas da ita. To masu kuɗin ba suna nan ba, ba a jin labarin su ne, ai ta zakka ba a ɓoye ta ko? To manya manyan masu kuɗin nan da suna cirewa wallahi za a sani. In kai baka sani wa mutanen garin su da su sani. To amma mutanen garin nan nawa ne manyan masu kuɗi wanda baka taɓa jin sun cire zakka ba, guda nawa ne? Waye ka sani ya cire zakka? Wanda inda zai riba zakkan duk garin nan su Jimeta da Yola gaba ɗaya da a sani. Ka taɓa jin ya cire zakka? Mutum nawa cikin su? Shiru za ka ji, shiru. Sai dai ƙananan 'yan kasuwa, irin 'yan kasuwa wanda bai wuce je buɗe shago ya zauna ya sai da kaya ba, ko ni ɗan ofis ɗinsa ya zauna yana sai da kayansa ba, to irin wannan suna cirewa galibi. Amma manya-manyan kam ina, wani ma bai san iyakan abin da ya mallaka ba, bai san iya arzikinsa ba, bai san iya. Wani kuma wayo yake yi, wai yana yi wa wayo Allah, yana yi wa Allah wayo, sai ya cire ɗan kaɗan, zai zo ana riba 5,000, 10,000, 5,000, shikenan yawa ne ya cire zakka. A kashi 10 ko bai cire kashi ɗaya ba. Miliyan 10 ya kamata ya, miliyan 20 ya kamata ya cire, sai ya riba miliyan 1. Kaga miliyan 1 nan a dubu goma goma, biyar biyar, ashirin ashirin, ai mutane da yawa za a bawa, sai a ce ya cire zakka. Sai na miliyan 19 take? Shikenan wai an yi wa mutane abin nan 419 ne ko rufa ido da ita da miliyan 1, shikenan don su mance da wancan. To ayin ka ɓoye mutane ba ka ɓoye wa Allah ma, wallahi ba ka isa ka ɓoye wa Allah ma. Kuma duk taimakon addini da kake yi in baka cire zakka ba, wallahi aikin banza kake, don Allah ba karɓar nafila sai ka yi farilla. Wannan farillan ita ne za ta hana azabtar da kai. Ko ka yi nafila in baka da farilla, in ka je lahira aikin banza kake yi, don farillan za a fara dubawa kafin nafila. Sai in farillan ka ɗan samu ɗan matsala a cika ta da nafila, amma baka da farilla wa zai saurare ka? Ko ba abin da za ka yi wa Allah ya ji daɗi kaman ka yi na farilla na wajibin. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftuhu alayhi. Haka Allah ta'ala ya ce bawa na bai bauta min da wani abu da na fi so ba kamar wannan na sa masa na wajibi. Sai na wajibi zakka ka cire, albarka ne dukiyan za ta yi. Allah ya mata albarka, sai ka kana amfani da ita inda ya dace, kai ma ka samu kwanciyar hankali da nitsuwa. Amma ba ka cirewa kam kana cikin damuwa da tashin hankali. To Jarir bin Abdullah ya ce na yi wa manzo Allah mubaya'a zan dinga ba da zakka duk da wahalan da take da shi na cirewa. Wani kamar ransa za a cire malam in za a cire kuɗi a wurinsa. Allah ya sauke. Shi yasa gara ka koyi kashe kuɗi ma kawai. Idan Allah ya fore maka kuɗi za ka cire zakka, wallahi ba za ka ga wahalawansu ba. Amma in ka zama ɗan tauri fa, wallahi zakkan ma ka dinga tunani, ka dinga tunani. Mai kuɗi wani ya min waya wai wai bara bai samu ya cire zakka ba, ga bana ma ya zo wai. Na ce me yasa? Ya ce wallahi shaiɗan ne kawai malam, shaiɗan ne. Wai shaiɗan ne. Za ka haɗu da shaiɗan ko a lahira. To yanzu ya zan yi ya waye na zakka biyu ta hau kai ina kenan? Ne ce ƙwarai kuwa ta hau kanka. Ba abin da mutumin yake fa, ba wani abu ba. To irin su wallahi ba sa jin daɗin rayuwa, ba sa jin daɗi. Sai ga mutum ya shiga wani kunci, sai ga bai da mutunci ma wajen iyalansa ma. Wallahi iyalansa ma ya su fi ƙarfinsa, za su iya gaggaya masa maganganu, su zazzage shi, su sa masa dokoki, wani ma su hana shi shiga gidansa ma, bai isa ya shiga gidansa ba. Kuma shi ya kawo matar, kuma shi ya gina gidan ya kawo ta, wallahi bai isa ya shiga gidan ba. Yana tsorace je ya gudu wani wuri kwana da kwanaki yana neman sulhu kafin ya zo gidansa. Don Allah ba rashin yi wa Allah da'a ba ne? Ba ka fidda zakka ba dole ka shiga cikin wannan halin ba. Ina za ka yi mutunci wajen mutane ko wajen iyalanka? Shi yasa kake samun matsala. Wallahi duk wanda yake da irin wannan halin ya je ya yi nazari, duk matsalolin da yake samu da damuwoyi da cututtuka na zuci, to sababin wannan ne. A wajen ƴaƴanka ma wallahi za su maka tawaye, su nemi su kashe ka ma, su hana ka sakat. Kai ka haife su, ka biya musu kuɗin makaranta, miliyoyi suka je ƙasa waje suka yi karatu, amma wallahi tallahi sai su hana ka sakat a rayuwanka. Baka isa ka ba su umarni da hani ba, sai ya zama tsoron su ma kake ji, su riƙe dukiyanka babu yanda ka iya. Saboda baka yi wa Allah da'a ba, wallahi da kowa sai ya ji tsoronka.
Allah ya sauke. Sai ce wa nushi li kulli muslimin, kuma na yi alƙawari zan yi wa kowane musulmi nasiha. In ji Jarir bin Abdullah, ya yi wa manzo Allah alƙawari yi wa musulmi nasiha. Me yi wa musulmi nasiha? Shine kyautata masa da yi masa adalci, kar ka zalunce shi, ka taimake shi duk ta hanyar da zaka iya na taimako. Sirri, kar ka masa kage, kar ka masa kazafi. In ka yi wannan duk baka yi nasiha ba. Yace to na yi wannan mubaya'an. To kowa ko wajibinsa ne yi wa musulmi nasiha, ka so masa alkhairi, ka ƙi masa sharri, ka yi masa taimako ta inda zaka iya, ka ji kana son sa saboda shi masoyin Allah ne. In wani abu ya taba shi, kai ma ya taba ka kawai. Shine an-nushu li kulli muslimi, nasiha ga kowane musulmi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ya shahara a duniya, yana cikin arba'una hadisi, kusan kowa ma ya hadda, har yara ma sun haddace shi. To shi kuma ɗabbaka shi ne yake da wahala, ba fahimtansa ba, a fahimtansa ko ya fahimta. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alkhairi. Kuma ba wanda zai fahimci wai na sharri ake nufi, a na alkhairi. Ka so wa ɗan uwanka aljanna kamar yadda kake son aljanna, ka so masa wadata kamar yadda kake son wadata, ka so masa ɗaukaka kamar yadda kake so wa ɗan uwanka ɗaukaka, ka so masa ilimi kamar yadda kake, ka so masa ya zama mutumin kirki kamar yadda kake son ka zama mutumin kirki. Idan kana son ka zama mai tsoron Allah, kar ka yi murna da farin ciki da sabawa Allah da suke yi. In ka haka baka so musu abin da kake sowa kanka ba. To amma inda ma'anar hadisin yake da iskali shine inda aka samu tazahum. Me ma'anar tazahum? Kai dan kasuwa ne ko? Kana sai da biredi, ga wani dan uwanka yana sai da biredi, ga kwasto, dole a wurin wa kake son ya saya? A wurinka. Kana wanka ko abin da kake so a kanka? Eh, a nan kan baka so ba, baka so ba. Ko kuma wani shugabanci ne, wani abu ne na matsayi, ƙwaya mutum ɗaya za a bawa, kai kana so shi yana so, a bashi kenan. Mun fahimta, mota ce za a kyautanta ƙwaya ɗaya, ko kai kowa ne, sai ka je kana ta addu'a Allah ya sa kai za a bawa. Anya ka so wa ɗan uwanka musulmi wannan motan? To ya za mu yi kenan? Yanda za mu yi shine mu ce wannan ma'anan ba ta cikin wannan hadisin kwata-kwata. Saboda haka imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, idan babu cincirindo da ɗan uwansa akan wannan abun. Amma inda za ku yi cincirindo, kowa yana son abun kuma ƙwaya ɗaya ne. Ah, to misali, bari maka misali da mata. Ka je kana neman aure, wani ma yana nema. Kana ta yin alheri, kana ta dariya, kana mata dariya, kana ba ta kuɗi, kana ta addu'a Allah ya saka aure ta. Ga wani ɗan uwanka musulmi kila ya fi ka imani ma, shi ma yana son matar, ka sani yana neman ta, amma kai ma kana nema. To duk Allah yanzu zaka so ya aure ta? Kaga kai kake son ka aure ta, to ka so wa ɗan uwanka musulmi ko abin da ka so a kanka a nan? Wallahi baka so masa ba. To amma babu matsala a nan, an yadda ka so wa kanka ɗin. Shi yasa musulunci ya halatta mutum biyu su nemi aure, ko uku ko 10 ma, sai dai in an bawa wani kuma to ba yadda ka shiga ba. In an yi wani alkawari za a aura masa, nan kuma haramun ne ka shiga. Amma in dai farkon nema ne, kowa da kowa ma ya shigo, sahabbai duk sun yi takara akan neman aure, duk ba matsala ba ne. To kaga a irin nan inda abun ɗaya ne, mutum ɗaya ne zai same shi, don ka so wa kanka baka so wa ɗan uwanka ba, za a ce imaninka bai cika ba. Amma abu ne kai za a baka kuma za a iya ba wani ma. Ana riba zakka 100,000 ɗari, kai za a baka 100,000, zakkan ta kai miliyan 1, mutum 10 za a waye, kai ka ji haushin ma don me yasa ne, ai wani bai kamata a ba wani ba, kai ne kawai kake son a ba, kai kaɗai sauran a reza. To nan imanin ka ba cikakke ba ne, don baka so wa ɗan uwanka abin da kake so a kanka ba, domin baka ɗin bai zai hana a ba wa ɗan uwanka ba. To kaga inda abun ba wai cincirindo ake, in abu ɗaya ne lalle ɗaya ne zai same shi, in ka ji kana son sa ba ka son a ba ɗan uwanka, to ba za a ce baka da imani ba, kamar mata kenan ko da sauran wasu abubuwa. Amma in dai kowa za a iya bashi, kowa zai samu, kayi kuɗi kana addu'a ya ce Allah ya sa wane ma ya samu wadata, to kai mutumin kirki ne, domin Allah shi taskarsa ba ta karewa, ya ba wanne ba wanne ba wannan ba matsala ba ne. Haka nan lafiya, ka so wa ɗan uwanka lafiya, haka addini da tsoron Allah, ka so wa ɗan uwanka, za a baka a ba ɗan uwanka kuma bai cutar da naka ba. To wannan dole ne a samu wannan a zuciyanka in ka son imanin ka ya cika, amma ba irin wancan misalin da na kawo ba. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.